Masu kallon mu a nan gidan talabijin na Farin Wata, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tsari na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakalo, inda za mu gabatar da shirin Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya kuma, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi sharhi da bita akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A wannan safiyar yau muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Zubairu Abdulrauf Idris na Prestige FM a Minna, sai Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A wannan safiyar za mu yi tsokaci ne akan illolin matsalolin tsaro, musamman a yankin Sabon Birni da ke jihar Sokoto, da yadda kuma matsalar tsaron take kawo cikas a sha'anin noma a yanki daban-daban na arewacin Najeriya. In banda jihar Borno da gwamnan ya fito fili yana cewar ya ga al'ummar da suka yi shekaru wa shekaru ba su noma ba, a yanzu ya gan su gefen hanyoyi sun fara yin noman. A daidai lokacin da matsalar tsaron sa take kawo cikas a sha'anin noma a yankin arewacin Najeriya, har ila yau matsalar ilimi tana kuntatuwa kuma, domin waɗansu gwamnatoci da dama sun rufe makarantu, musamman makarantun kwana. Amma waɗansu gwamnonin sun yi hikimomin na cewar za a bar makarantun je ka dawo ko kuma a maida na kwanan su zama na je ka dawo ba tare da an rufe sha'anin ilimin ba baki ɗaya. To waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a wannan safiyar a shirin na Idon Mikiya a tsarin karin kumallo na gidan talabijin da Farin Wata. Malam Nasiru, yankin nan na Sabon Birni da ke jihar Sokoto, wato kamar a arewa maso yamma babu wani ɓangare da ya ɗanɗana kuɗa da satan mutane, satar dabbobi, kisan mutane, ƙone ƙauyuka kamar wannan yanki na Sabon Birni da ke jihar Sokoto. In ka auna shi da Zamfara da Katsina da Maneja da Kaduna, wato wannan ɓangaren ya fi ƙuntatuwa, don an ce sama da ƙauyuka da garuruwa sama da 300 aka tada. Da dama daga cikin mutanen da na ga fayafan bidiyo suna ƙasar Nijar. Shin a fahimtar ka, me yasa wannan yankin aka ƙyale shi, aka yi shiru, ba a mai da hankali, ba a jin yunkurin da ake kamar na waɗansu jihohi a Zamfara da Katsina da Kaduna ana yin shi a wannan yanki na Sabon Birni?
Wato wani lokacin nisan ɗauka kamar ma haɗin baki ne ake yi na ƙin yin bayanin abubuwan da suke faruwa a wuraren nan, domin ya kamata mutane su san me yake faruwa, domin in ba a san me yake faruwa ba, da wuya a yi maganin abubuwan da suke faruwa din. Kwanan baya ba na mancewa sanda kai ne ma kai hira da wani mutum wanda yake bayani, wanda dukkanmu sai da muka fashe da kuka jin irin kuncin da suka shiga a wannan ɓangaren na Sabon Birni. To kaga me zai jawo yanzu abin da yake faruwa shine ƙauyuka sun tashi, babu mutane, waɗanda suka rage, harkar noma ba za ta yiwu ba, harkar cin kasuwa ba za ta yiwu ba, tafiya a mota ba zai yiwu ba. Saboda haka babu wani abin da mutum zai iya yi a wurin. Wannan kora da ake wa mutane, abin da zai jawo nan gaba shine gashi dai an samu damuna mai albarka bana, amma ruwan nan da yake zubowa, ko da mutane sun je sun yi shuka, lokacin girbi in ya zo, waɗannan 'yan ta'adda za su zo su farwa mutane, su hana su girba abin da suka noma. To kaga za a samu matsalar abinci. Na ji wasu ƙwararru akan harkar tattalin arziki da kan harkar aikin gona a Najeriya suna yin sharhi daban-daban kan irin abubuwan da za su iya biyo baya, har da yunwa a ciki, wanda in dai har ba a shuka ba, ba a girba ba, to ko ba za a samu a ci ba.
Ai maganar yunwa tuni ta riga ta shiga yankin Sabon Birni, Zubairu Abdulrauf, domin in ka ga yawan mutanen da suka shiga Nijar, Za ka san cewa al'ummar dubbansu suna cikin mawuyacin hali na kunci. Dama dai da yawansu ba su da gidaje, dabbobinsu an sace, yan uwa, iyaye, maza da mata duk an kakashe, da damansu an kakashe. Amma kuma babu magana, ba a majin kukan al'ummar wannan yankin, sai dai a kafofi na sada zumunta wanda za a riƙa nuno hotunansu da suna jamhuriyar Nijar. Kuma bayanai suna nuna cewar al'ummar sun fi girmama da mutunta jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar, domin suke kawo musu ɗoki, suke ba su kariya a lokacin da masifin suka yi musu tsanani. Shin Zubairu, me zai hana a ce gwamnatin Sokoto ta haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya a ga me za a yi domin a taimaki waɗannan al'ummar da suke da tarihin samar da abinci a yankuna daban-daban na Najeriya, saboda ingantacce da zurfin noman da suke yi da kuma kiwon dabbobi da yanzu duk sun rasa shi?
To hakika duk wata gwamnati da ake da ita, walau ta ƙaramar hukuma ce ko ta jiha ko kuma ta tarayya, babban abun da kundin tsarin mulki ya bayyana cewa wannan gwamnati alhakinta ne a inda take gudanar da mulki, tunda mulki ne mai tuddai guda uku. Duk wata gwamnati ko wani gwamnan jiha, abinda kundin tsarin mulki ya ba shi dama shine ya tabbatar da ganin cewa ya tafiyar da mulkinsa bisa adalci, sannan ya kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Saboda duk wani gwamna da bai iya wato samar da wani yanayi da za a samar da zaman lafiya da tsaro ba a wani yanki na jihar shi, to wannan gwamna ya gaza, kuma bai kamata ba ma a ce ma an kalle shi ko kuma ana duban shi da wani wata kima wato a duk wani mu'amala da za a yi. Sannan kuma lokaci ne da za a ce irin waɗannan gwamnoni da ake da su, idan ma wani gwamnan yake ganin cewa wai a'a dan ya ɓoye ko kuma ya sa kada a faɗa abubuwan da suke faruwa a wani yanki da ke jihar shi, to ya kamata idan yana neman wani makami ko a wannan jiha ne ko a tarayya, to lalle lalle a daƙile shi, kada a bari ma ya numfasa, domin me in ma ya je inda yake son ya je ba ma zai kalli bukatun jama'a ba. Bayan haka, matsalar tsaro, walau ta abinci walau tsaro na rayukan jama'a da dukiyoyinsu, babban matsala ce, musamman ma abin da ya shafi abinci. Yau manoman nan ko da ma sun yi noman, misali inda suka yi a gefe-gefe waɗanda kila suka samu zarafi suka yi, to idan lokacin girbin nan ya zo, waɗannan mutane za su ce ba wanda isa je gonar shi je ma ya girbi sai ya biya kuɗaɗe gare su. Ko kowa misali an tara irin hatsin da aka noma, waɗannan mutanen su banka mashi wuta saboda keta. Kaga a nan gurin an zo ɗakwance uwa kwance an yi hawa guzuma. Saboda haka abubuwan da ke faruwa a Sabon Birni, idan za a kwatanta da wasu sauran yankuna, nasu ya ta'azzara. Sauran yankuna ma haka ake fama da su. Yau idan kana so a ce maka noma, idan gonarka ta fi kilomita 2 ko 3 daga manyan birane da ake da su, walau a jihar Katsina ko jihar Kaduna ko a jihar Neja, baka isa ka je kai noman su ba. In a bayan garuruwa da ake da su baka isa ka je ba. Saboda haka noma duk da damina, kamar yadda Nasiru ya magana cewa an samu damina mai albarka, amma manoma ba su iya shiga gonakinsu ba saboda irin waɗannan 'yan ta'adda.
Mun gadi Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Mun daɗe a wannan shirin muna maganganu akan bayyana halin kunci da al'umma suke ciki, bisa ga bayanan da muke samu daga waɗansu 'yan kafafi na watsa labarai ba da yawa ba, da shugabannin wannan yankin da suka ji suka ga halin da al'umma su suke ciki. Da daman su da yanzu mafakansu a jamhuriyar Nijar ce. Shin menene ke faruwa a ce al'ummar Najeriya a yankin jihar Sokoto a ce sun fi gwammace su zauna Nijar da su zo su nemi wata mafaka a cikin tarayyar Najeriya, musamman ɓangaren Sokoto da suka fito?
To, wato Faruku, bambancin Sabon Birni da sauran wuraren da matsalar tsaro ta addaba a Najeriya abu biyu ne. Abu na farko, kasancewar ita Sabon Birnin wato tana manne da iyaka da Nijar, sa'an nan ta zama nan ne kamar zango inda 'yan ta'adda in sun fito daga Nijar za su je su yi ta'addanci wasu jihohi na Najeriya, Sabon Birni suke tsayawa. In kuma suka yi ta'addanci za su gudu su koma Nijar, Sabon Birni nan ne hanyarsu. To bambanci na biyu shine a yayin da ma'aikatan tsaro da hukumomi suka mai da hankali wajen yaƙi da ta'addanci a wasu jihohi, ita Sabon Birni sai aka kau da kai, aka ƙyale al'ummarta kamar ba 'yan Najeriya ba ne. Wato wani lokaci mun samu labarin sai sun kira an kawo musu ceto daga ƙasar Nijar, sai jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun zo sun cece su. Wato da gwamnatin jihar Sokoto da jami'an tsaron Najeriya kwata-kwata sun yi wato sun kamar sun yahi wannan yanki na Sabon Birni. Shi yasa
Amma mun gani, kafin ka nisa, kwanan baya na ji an tura jami'an tsaro a wannan yankin, ko daga sun samu matsaloli, amma an ce akalla sun yi wani kataɓus wanda bai dai tasiri ba, saboda yawan jami'an tsaron da yawan makaman da yawan motoci ma bai isa da za a ci galaba akan 'yan ta'addan nan da suke ci gaba da cin karensu ba babbaka a wannan yankin ba.
Wato kar ka manta da irin kuka da hawaye da shugabannin, wato masu wakiltar wannan yanki a majalisun tarayya da na jihohi suka yi. Sun shiga cikin, sun kira 'yan jaridu, sun yi kuka, sun faɗi irin ƙoƙarin da suka yi na da kuma irin wato takaicin da suke sha wajen faɗa ma jami'an tsaro idan suna so su kai ƙara abin da ke faruwa, jami'an tsaro ba su ba da haɗin kai. Sun kuma suna kuka akan irin halin ni'asun da al'ummarsu suka shiga, kuma ga gwamnatoci da duk hukumomi kuma sun daƙile su. To wannan shi yasa da suka matsa aka yayata wannan koke nasu, shi yasa jami'an tsaro aka kai su yankin Sabon Birni, suka yi kwana 2 suka ɗan hoɓɓasa, amma kuma wanda ba ta kai ta dawo ba, domin sanin kowa ne yaƙi da wannan ta'addancin matsawar za a hargagi 'yan ta'adda su je su dawo, a dawo ba a bi su ba ko ba a farauce su ba, an san cewa ba za a ga iyakarsu ba. Sannan tun da ake yaƙi da ta'addanci a arewa, baka ji wani gwarzo ko namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi na samar da ko kayan aiki ko wani ƙoƙari dai da aka yi ko wani tallafi da aka baiwa al'ummomi ko dai wani dai haɓasa da gwamnati ke yi domin al'ummarta, baka ji ba. Sai dai ka ji Katsina, ka ji Naija, ka ji Zamfara, amma baka ji jihar Sokoto. Da jihar Kebbi da ake cewa ta fi ko ina lalacewa game da a gwamnatance wajen yaƙi da ta'addanci, gwamnati ya fito ya je yankunan da ake wannan ta'addancin, kuma ya ba da tallafi, kuma ya ma yi kurari na cewa zai shiga daji, duk da dai ba a shiga dajin ba, amma dai an gane shi a talabijin yana faɗa, yana nuna alhini, yana nuna damuwa. Amma shi gwamnan Sokoto ba wanda ya gan shi, ba wanda ya ji shi, ba wanda ya san me yake yi game da sha'anin tsaro.
Man Nasiru, mu leƙa sha'anin ilimi, wanda na ga ƙwararru da dama da masana suna nuna ƙara cin bayan da arewa za ta yi akan sha'anin ilimi, wanda dama baya take, amma matsalar tsaron ya ƙara assasa ci baya akan wannan sha'ani na ilimi. Rufe makarantu yanzu ya zama kamar abin da kusan kowace gwamnati take yi, domin babu tabbas cewa jami'an tsaro za su iya kare 'yan ta'addan daga zuwa suna sata ɗalibai. A shirinmu da muka yi na Idon Mikiya a gidajen rediyo da na talabijin, mun yi magana akan abin da ya faru a yankin Bakura, inda sha'anin ilimi zai raunana domin an sace ɗalibai 12 da malamai da iyalin malamai su biyar, wanda ya nuna kamar mutane 19 zuwa 20 suna hannun 'yan ta'adda, bayan ɗaliban makarantar Tegina da na makarantar Birnin Yawuri da na Basar da ke Kaduna, wanda duka suna hannun jami'an tsaro. Kuma makarantu sun zama kamar kafar da za a riƙa zuwa a kai hare-hare, a sace ɗalibai, a samu kuɗaɗen fansa daga iyaye ko kuma 'yan uwa na waɗannan ɗaliban. Shin ta yaya za a yi sha'anin ilimi bai durƙushe ba ƙungurungus bisa ga matsalar tsaron da yanzu ta yi ƙamari har gwamnatoci suna rufe makarantu?
Umar, gaskiya abin da yake faruwa yanzu an kai wannan gabar ma, domin dubban makarantu aka rufe a arewa, kuma a arewan nan dama tana ci baya, ba ma wai a Najeriya ba, a'a, a duniya ma yanzu arewa na cikin inda yara na nan suna gararan ba, ba sa zuwa makaranta, ba sa komai.
Abinda wannan yake nufi kenan, nan gaba za a sami jahilai masu ɗimbin yawa wanda ba zai taimaka ba wajen warware wannan matsalolin tsaro. Wato a makwabtanmu ƙasar Nijar, na ga wani abu da aka yi wanda ya burge ni, wanda shi sabon shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya yi kwanan nan, inda ya riƙa bin inda ake ta'addancin nan a ƙasarsa, ya bi jiha-jiha, duk jihar da ya je zai kwana 2 ko 3, ya sadu da mutane, ya musu bayanai, ya saurari irin abubuwan da suke ciki. To irin wannan abun yana ƙara ƙarfafa gwiwar mutane. Ko da akwai makarantu da yawa da aka rurrufe, zuwansa ya sa aka bubbuɗe irin waɗannan makarantu. Kuma irin guraren da ya jajje ɗin su ne inda 'yan ta'addan nan suka yi ƙarfi a cikin jamhuriyar Nijar. To ya kamata shugabanni da shi shugaban ƙasa da gwamnoni su riƙa ziyartar irin waɗannan wurare, suna shiga cikin mutanensu, suna ƙara musu ƙwarin gwiwa. Kuma ana kawo, tunda shi duk inda ya je shugaba Bazoum ya tafi da ƙarin sojoji waɗannan lardunan, yana zuwa zai ce ga sojojinku na sauke muku, ga makamai, ga kuma motoci da za su yi wannan yaƙi.
Zubairu, sha'anin ilimi babu shakka dama in ka auna shi tsakanin arewa da kudancin Najeriya ana ganin arewa tana baya ne. Amma ta'addancin da ya faru a yankin Borno na kusan shekara 10 sha wani abu, da wanda ya zo ya mamaye a yankin arewa maso yamma na ta'addanci na satan mutane, shi ma da ya kusa shekara 6 zuwa 7 ana fama da shi, ya kawo ci baya a sha'anin ilimin nan. Kuma a makarantun nan da yake dama suna da karanci na ƙarancin yawa da ƙarancin kayan aiki da ƙarancin malamai da aubare da baya yana ci baya a sha'anin ilimin. Yanzu wasu makarantu ma rufewa aka yi, wasu kuma inda ke da hikimomi an yi tsari da je ka dawo domin kada abun ya durƙushe baki ɗaya. Me kake ganin gwamnonin arewa za su yi akan makomar ilimi kada ya durƙushe domin ta'addanci da kuma ɓarnar da 'yan satan mutane ko satar ɗalibai suka zurfafa suna yi a yanzu?
To mataki guda ɗaya ne ya kamata gwamnoni na arewa za su bi. Na farko, dole ne su yi ittifaki baki ɗansu su gane cewa duk wani abu da za a samu na ci gaba, idan ba a magance matsalar tsaron nan ba, babu yadda za a yi a same ta. Idan kuma aka yi ƙoƙari aka shata wannan manufa, to waɗannan mutane a bi su har inda suke, kamar yadda yunƙuri da shi sabon wato babban hafsan sojin ƙasar na Najeriya yake ƙoƙarin yi, Faruk Yahaya, to abin da ya kamata kenan a ce an yi. Muddin ba a kawo matsala an rage matsalar tsaron nan ba, to babu yadda za a ce makarantu da ake da su a lungu-lungu na kowace jiha a ce an iya kai wato jami'an tsaro wanda za su yi gadin waɗannan makarantu, domin makarantun suna da yawa. To in har ba za a iya gadi ba na irin waɗannan makarantu, irin wurare da irin waɗannan 'yan ta'adda suke, an san irin waɗannan wurare. Me zai hana a yi amfani da malaman daji waɗanda suka san taswirar dazuzzukan nan? In ma ɗaura dajin ne za su iya ɗaura dazuzzukan nan su shiga cikinsu. Me zai hana a haɗa da 'yan sa kai da duk wanda ake gani da jami'an tsaron nan a je irin waɗannan wurare, a sami irin waɗannan mutane a yi maganin su? Wannan ne kaɗai zai kawo cewa a gudanar da harkokin ilimi salin alin ba tare da wata fargaba ba. Muddin akwai fargaba ga ko ɗaliban ko malaman, tunda idan aka tashi fyaɗin 'ya'yan kaɗanya ake, babu wanda ba a ɗauka, walau malaman walau ɗaliban. To dole ne a yi wannan domin ya kasance cewa an sami maslaha ta farko kenan domin inganta ilimi a tarayyar Najeriya. Sannan abu na gaba shine, a halin da ake ciki a jihar Kaduna babu makarantar da take buɗe, hatta makarantu na Islamiyya su ma an rufe su. Saboda me? Saboda ana tunanin cewa in aka buɗe waɗannan makarantu, ko da a cikin ƙwaryar Kaduna ne, ana ganin cewa a wasu wurare kila 'yan ta'addan nan za su iya shiga su kwashi wato yara 'yan makaranta da sauransu. To kaga kenan muddin ba a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan ba, musamman 'yan ta'addan nan waɗanda sun tauna sun ji da garɗi, in har ba a yi wannan ba, to babu yadda za a ilimi ya ci gaba. Sannan abu na gaba shine, dukka waɗanda yake walau jami'in gwamnati ne ko ɗan siyasa ne ko jagoran al'umma ne, to ya kasance makarantun nan da ake da su, su ne ya kamata a ce sun kai 'ya'yansu.
A ciki.
Mun gadi sha'anin ilimin nan kamar noma yana neman ya durƙushe, amma wani abun takaici ko abin firgitarwa shine kusan dukkan masu faɗa aji a siyasance da ke ɓangaren mulki, maganar mulki da shirin zaɓe na shekara ta 2023 shina gaba-gaba a teburin abin da suke tsarin yi. Shin ya za a yi in hankalin gwamnoni da shugabanni na al'umma da na yanki daban-daban bai dukufa akan warware matsalar tsaro wanda ya shafi ilimi da noma ba, zai iya samun kamar nasara idan siyasa ta riga ta kunno kai har ta shigo zukatan 'yan siyasa kuma sun gamsu da lokaci ya su shiga siyasan nan?
Ai dalili guda ne, Faruku. Dalili kuma babba shine 'ya'yan manyan mutanen su 'yan siyasar da sauransu, babu wanda yake karatu tare da 'ya'yan talakawa. A can da lokacin da muka yi karatu, mun yi karatu da ɗan talaka da ɗan sarki da ɗan attajiri da ɗan kowa, wuri guda ake zaune, benci guda, aji guda, a yi karatu iri guda. Kuma haka aka yi firamare, haka aka yi sakandare, haka aka yi duk karatun da aka yi. To yau an waye gari abin nan ba shi ba ne. Ɗiyan talakawa makarantar su daban, ɗiyan manyan mutane makarantunsu daban. Yau a arewacin Najeriya bincike ya nuna cewa akwai wato makaranta 2,800 waɗanda suke rufe a halin yanzu, an garkame su, ba a karatu cikinsu. Akwai 'yan makaranta ɗalibai wajen 40,000 waɗanda ba su zuwa makaranta. Kai kasan duk yanki wanda aka ce 40,000 na yara ba su zuwa makaranta, bisa ga ƙari da yara miliyan 2 da a arewa waɗanda dama aka ce ba su zuwa makaranta. Kaga abin ya ƙara kusan haddasa abin tsoro ga sha'anin tsaro. Kuma ko can arewar ga ta riga ta zama baya ga sha'anin ilimin nan, an riga an mata rata tun daɗewa, tun ana lafiya lau, tun komai na tafiya daidai. To yau an waye gari ɗalibai 40,000 da wasu da wajen miliyan 2 da ba su zuwa makaranta an haɗe, kuma ƙida ake har yanzu, waɗanda ke makaranta ma kame su ake yi, har yanzu ba a daina kwasa ɗalibai ba. Kaga ilimi in ya durƙushe a arewa, noma ya durƙushe, kasuwanci ya durƙushe, to arewa fa ta rasa komi kenan.
To ya za a yi game da maganar siyasar da shugabannin suka fi mai da hankali ko suka ja'a a kanta cewar tsarin zaɓe ba za a yi ya gurgunce ko ya nakasa ba domin akwai wannan muhimman ƙalubale a gaban mahukunta ko 'yan siyasa?
Wato can da ilimi, Faruku, an wato sarakuna su ne ma kamar masu duba makarantun ne. Yanzu za a waye gari an naɗa sarki har ya mutu bai taɓa zuwa wata makaranta ya duba ga yadda ake karatu ba. Ƙyale sha'anin ilimin nan ga hannun 'yan siyasa shi ya ƙara durƙusar da ilimi. To matsawar sarakuna babu ruwansu da ilimi. To yanzu abin da ya dace, mafita ita ce 'yan boko waɗanda ba 'yan siyasa ba su jagoranci talakawa. Duk wani wanda ya riƙa mukamin siyasa, musamman gwamnoni da ciyamomi na local government, a auna su bisa sikelin irin gudunmuwar da suka badawa ta haɓaka ilimi. Duk gonan da aka samu ya yi banza da harkar ilimi, to ya kamata duk buƙatar da yake da shi ta sake zaɓen shi, ka a zaɓe shi, ka a zaɓi wanda ya kawo, don lalatacce ne, kuma duk abin da zai kawowa a zaɓa lalatacce ne. Saboda haka 'yan boko su jagoranci talakawa, a fahimci haka, a yi tawaye ga gwamnonin da suka walakanta harkar ilimi.
Kuma mun gadi su waɗannan masu hakikancewa kan zaɓen nan, idan ba mutanen nan ba su da ilimi, an ɗauko wata hanya yanzu na cewa zaɓen nan ma za a yi shi ta hanyar zamani ne. Mutum duk da bai je makaranta ba zai wahala ya je iya yin zaɓen nan. Wannan shine dalilin da yasa yanzu haka maganar zaɓen nan da ake ta mai zuwa, an ce kowa ya je sabunta rijistarsa, amma za a yi ta ne ta hanyar yanar gizo. To yanar gizon nan wa mutane nawa ne za su iya shiga yanar gizo su yi wannan harka? Kuma gashi yanzu mutane da yawa ba sa zuwa makaranta. Kai ta kai fa yanzu an ce akwai jiha ɗaya ta kudu da ta yi sabunta ƙuri'unsu wanda ya tattara ya fi dukkan jihohin arewa inda suka yi nasu. To kaga su kansu 'yan siyasar nan da suke ta magana cewa za su yi zaɓe, za su yi zaɓe, a ƙarshenta za ka ga an zo mutanen da za su fito su yi zaɓen sai an ji kunya a arewa. Domin me? Domin za a ga cewa Ƙuri'o'in da aka kada a kudu sun fi waɗanda aka kada a arewa, wanda ba a taɓa samun irin wannan ba a tarihi. Kuma saboda saken da su 'yan siyasa suke yi, ba sa duba me zai faru, sai su duba kansu kawai, ba sa duba al'umma.
To idan ana kyamatar gwamnoni ko shugabanni ko da na ƙananan hukumomi ne akan sha'anin ilimi da ya durƙushe, ya za a yi da su kuma gwamnoni da ciyamomi irin waɗannan waɗanda ɓangaren su matsalar tsaro ta taɓarɓare? In ka duba cewa ba lallai a ce suna da haƙƙi akan soja da 'yan sanda ko kuma waɗansu ba da gudunmuwa da ya kamata mahukunta su yi masu ba.
To a nan gwamnatin tarayya tilas ta shigo, domin ita ce ta sa a yi wannan aiki, kuma sun san aikin nan aikin baban giwa za a yi, ba zai yiwu ba, domin sai da tsaro za ka iya yin komai. Kuma tun da babu tsaron nan yanzu, Umaru, zai wahala amma ce za a yi gudanar da zaɓe a jihohi da yawa na arewa.
To da wannan bayani na Malam Nasir Zahraddeen muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar a tsare-tsare na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata. A madadin shi da Zubairu Abdulrauf Idris da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya. Sai gobe idan Allah kai mu kamar da aka saba, za mu sake dawo da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.